Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku da ni Fatima Hassan daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labaru da dumudumin su. A labaru namu na yau, daga can ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa yanzu haka da iyayen ɗaliban nan da wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne ko kuma ISWAP waɗanda suka yi awon gaba da su yayin da suka yi rubuta jarabawar NECO a makarantar sakandare ta gwamnati da ke birnin garin Lassa a ƙaramar hukumar Askira Uba ta jihar Borno, sun ce suna cikin matsanancin tashin hankali tun bayan afkuwar lamarin. Wasu daga cikin iyayen sun shaida cewa tun daga safiyar Litinin da suka samu labarin harin, rayuwarsu ta sauya, domin har yanzu ba su san inda 'ya'yan nasu suke ba, balle su san halin da suke ciki. Sun ce abin da ya fi ƙara musu damuwa shine yadda har zuwa yanzu babu wani cikakken bayani daga hukumomi kan adadin ɗaliban da aka yi awon gaba da su ko kuma halin da suke ciki da ƙoƙarin kuma kuɓutar da su da ake yi. Wani mazaunin garin Lassa wanda ya buƙaci a sakaya sunansa ya bayyana cewa har yanzu dai tun bayan da aka fara jin ƙarar harbe-harbe a makarantar ya garzaya wurin, amma kuma ya tarar da mutane na ta gudu domin tsira da rayukansu. Har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, yanzu haka dai biyo bayan korafin da iyayen ɗaliban suka yi, rundunar Operation Haɗin Kai da ke yakar ta'addanci a arewa maso gabacin ƙasar ta ce ta ceto ɗalibai guda 10 daga cikin waɗanda Boko Haram ta sace daga makarantar GDSS Lassa ta ƙaramar hukumar Askira Uba na jihar Borno. Sanarwar da mukaddashin jami'in watsa labarai na rundunar, Captain Muhammad Goni, ya fitar ta ce sojojin da kuma waɗanda 'yan ta'addan suka yi ne da zaran sun samu labarin harin, sojojin suka kai harin na kan 'yan ta'addan a makarantar din. Ta kara da cewa sojojin sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan yayin da soja ɗaya ya rasa ransa, sai kuma yayin arangamar da suka yi da su a yankin Daggo. Haka zalika, sanarwar ta ce jami'an tsaron sun ƙwace baburan 'yan ta'addan guda bakwai a yayin arangamar da suka yi tare da su. Sai kuma hukumar leƙen asiri ta ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar a jiya Litinin cewa fiye da mutane 25,000 aka mayar da su zuwa ƙasashensu a makonnin baya-bayan nan kafin gangamin da aka shirya na nuna kyamar baki. Har yanzu dai akwai da yawa daga cikin al'umman da ake jira su bar ƙasar din. Wannan ficewa ta faru ne yayin da dubban mutane ke ƙoƙarin barin ƙasar saboda tsaro da kuma rashin tabbatar da gaskiya kan ƙungiyoyin da 'yan sa kai ke jagoranta, waɗanda suka fitar da wata sanarwa ta wacce ba ta hukuma ba, suna umartar baƙi marasa takardu su bar ƙasar kafin 30 ga watan Yuni. Gwamnati da ta mata ce har da ƙasar tarayyar Najeriya da ƙasar Malawi har ma da ƙasar Ghana da Zimbabwe sun shirya jiragen sama da kuma bas-bas domin mayar da 'yan ƙasashensu bisa raɗin kai bayan makonni na zanga-zangar da aka yi domin kyamar baƙi. Ya zuwa yanzu dai an mayar da fiye da mutane 25,000 'yan ƙasashen waje, in ji hukumar haɗin gwiwar ayyukan tsaro da kuma bayanan leƙen asiri ta ƙasar, wato NAT Joint, wadda ke kula da ayyukan tsaro waɗanda suka shafi zanga-zangar da aka gudanar. Sai kuma daga ƙasar Gini, yanzu haka an kammala sauraron sashi na biyu na shari'ar da ta shafi kisan kiyashin da aka yi a ranar 28 ga watan Satumba shekarar 2009. Tun da farko dai a shekarar 2024 kotu ta yanke wa tsohon shugaban gwamnatin soji Musa Dadis Kamara hukuncin ɗaurin kurkuku bayan samunsa da laifukan cin zarafin bil'adama. A lokacin wannan mummunan lamari, sojojin gwamnatin mulkin sojin na Guinea Bissau da kuma Dadis Kamara wanda suka jagoranta sun kashe akalla mutane 156 waɗanda suka halarci zanga-zangar adawa, tare da yi wa akalla mutane 109 fyaɗe a filin wasan na Stade du 28 Septembre da ke birnin Conakry. A wannan sashe na biyu na shari'ar kuwa, Kanal Bienvenu Lama ne ya gurfana a gaban kotu a shekarar 2009, shine kwamandan sansanin sojojin na Camp Militaire de Kalea, inda ake zargin sojojin da suka aikata kisan kiyashin suka fito. A jiya ne dai aka kammala gabatar da hujjoji masu gabatar da kara kuma karewar lauyoyin wanda ake tuhuma. A cikin jawabin ƙarshe, masu gabatar da ƙarar sun buƙaci kotu ta sauya tuhumar zuwa laifukan cin zarafin bil'adama tare da neman a yankewa Kanal Bienvenu Lama hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari, ciki har da sharaɗin cewa ba zai cancanci neman sassaucin hukunci ko kuma sakin wucin gadi ba har tsawon shekaru 5. Yanzu haka dai daga ƙasar Senegal, daftarin dokar nan da ake nema yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wanda yake nufin ƙarfafa ikon kotu da kuma tsarin mulkin ƙasar da na majalisar dokoki.
An zartar da wannan ƙuduri ne da kuma gagarumin rinjaye a cikin yanayi mai cike da rudani, wanda ya haɗa da musayar zafafan kalamai da kuma ƙauracewa 'yan ta'adda da kuma rikici a wajen harabar majalisa, inda 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa mutane, lamarin da 'yan jaridar AFP suka rawaito. Jam'iyyar Pastef, wacce abokin hamayyar shugaban ƙasar Bassirou Diomaye Faye da kuma tsohon Firaminista Usman Sonko ke jagoranta, ta tabbatar da wannan mataki. A watan Mayu ne dai shugaban Senegal ɗin ya kori Sonko daga mukaminsa na firaminista, kuma nan take aka naɗa Sonko a matsayin kakakin majalisar dokokin ƙasar ɗin da kuma jam'iyyar ke rinjaye. Kwamitin kundin tsarin mulkin ya fuskanci suka daga 'yan adawa da kuma ƙungiyoyin fararen hula daban-daban. Sai kuma yanzu haka Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana a gaban alkalai a birnin Kudus a ranar 29 ga watan Yuni domin ba da shaida akan shari'ar cin hanci da aka daɗe ana yi masa. Bayan sun kammala zaman wanda kuma ba da shaida 98 cikin watanni 18 da suka gabata, masu gabatar da ƙara na neman a gaggauta shari'ar, yayin da lauyoyin Netanyahu ke ƙoƙarin tura lamarin baya. Netanyahu mai shekaru 76, wanda ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen cin hanci, ya ce yana da niyyar takara a zaɓen Isra'ila mai zuwa duk da shari'ar da ake yi masa. Sai kuma a wannan Talatar ne ake sa ran masu shiga tsakani na Amurka da kuma aika tawagar aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya ta wucin gadi za su gana a birnin Doha na ƙasar Qatar, kamar yadda wata majiya ta shaidawa Reuters. Tattaunawar na zuwa ne bayan hare-haren ƙarshe da aka yi a makon jiya kan jiragen ruwa da kuma barazanar wargaza yarjejeniyar mai rauni. Masu shiga tsakani sun buɗe hanyoyin sadarwa domin takaita ta'azzarar rigingimun, kuma ana sa ran tattaunawar za ta ci gaba, in ji majiyar. Amma duk da haka, an ruwaito wani babban jami'in Iran yana cewa an tabbatar da tattaunawar a Qatar. A ranar 17 ga watan Yuni ne dai Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar fahimta da nufin kawo ƙarshen watanni 4 na rikici, inda ɓangarorin biyu suka amince da dakatar da yaƙi da kuma sake buɗe mashigar ta Hormuz, wadda kuma kashi 1 bisa 5 na man fetur da iskar gas na duniya ke wucewa ta hanyar. Bangaren labarun wasanni kuwa, yanzu haka ƙasar Morocco ta yi nasarar zuwa zagayen 'yan 16 na gasar cin kofin duniya bayan ta doke Netherlands da ci 3-2 a bugun fenalti bayan an tashi wasan da kunnen doki bayan ƙarin lokaci. Sai kuma Holland ta fara zura ƙwallo a mintuna na 72 da hannun dan wasan ta Cody Gakpo, kafin daga bisani Issa Diop ya rama ƙarin lokaci. Mai tsaron ragar Atlas Lions Yassine Bounou da ya ci Morocco a bugun fenalti a wajen tare ƙwallon Christian Sumev, wanda kuma 'yan gaban na Morocco Ismail Saibari ya jefa ƙwallon ƙarshe wanda ya tabbatar da nasararsu da ci 3-2. Dan wasan gaba na Liverpool Cody Gakpo, wanda ya zubar da hawaye sakamakon ƙwallon da ya zura 'yan kwanaki bayan da mai ɗakinsa ta haifa masa ɗa wanda kuma ya fito babu rai. Masu kallon mu, labarun kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com, ko kuma za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Da haka ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaru da dumudumin su. Haka ma ku bibiye mu domin sauraron labarun duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.